Yes.
Barka da aiki.
Na san bakinka a ɗauke yake da bayanai masu yawa, amma ba na buƙatar jinsu yanzu a lokaci ɗaya. Ina son ka dunƙule ma'anarsu cikin jimlar da bai wuce guda uku ba ka gaya min.
Ranka ya daɗe, wannan karan ma ba ta sauya zane ba.
What? Kana nufin kisan da aka yanzu ma yana da alaƙa da wanda aka yi a baya?
Kuma wannan karan ma ba a bar wata ƙwaƙƙwarar shaida wacce za ta iya jagorantar mu zuwa ga wanda ya aikata laifin ba.
Yanzu me abin yi?
Amma ni ranka ya daɗe, akwai wanda nake zargi.
Wane ne shi?
Hello, sir. Okay, sir. To ranka ya daɗe. Office ba? To shi kenan.
Yanzu Nasir, wace hanya ka ga ya dace mu bi?
Ranka ya daɗe, akwai hanyoyi da dama, amma kuma yana ganin ya kamata mu bi ta hanyar diflomasiya.
Me kake nufi?
Abin da nake nufi a nan, kamar yadda ka gaya mu, wannan mai aikata laifin ka san shi tun yana yaro. Mutum ne mai ƙwaƙwalwa, mai tsatsauran riƙe sirri. Hakanan kuma mutum ne mai kame taka zanzan. In dai haka ne, mawuyaci ne mu samar da shaidu da hujjojin da za su gamsar da mu zuwa gare shi. Amma ina ganin hanya ɗaya za mu bi ta sada mu da abin da muke kulafuci.
Ina jin ka.
Matakin farko, me ya fi so? Me ya fi tsana? Sannan wani yanayi ya fi so? Na ƙarshe, a ina ya fi gudanar da harkokinsa?
Kai yanzu a tunaninka, kana ganin mutumin da yake irin waɗannan kashe-kashen ba tare da ya bi wasu ƙwararan shaidu ba, har zai yadda ya mu'amalanci wani mutum balle san sirrinsa?
Haka ne, abu ne mai wuya, amma kuma yana da sauƙi idan mun bi shi a sannu. Haka kuma abu ne mai cin rai saboda za mu ɗauki lokaci mai tsayi muna yi aiki a kansa. Amma kuma idan mun yi nasara, mun yi abin da ƙasar mu za ta amfana. Domin mutanen da ake salwantarwa da waɗanda za su salwanta gaba muhimmai ne masu bautawa ƙasa ne da al'ummar gari baki ɗaya.
Shin kana da wanda zai mana aikin nan, ko ka san wanda zai mana wannan aikin ya samo mana sirrin nasa?
Kyakkyawar mace, budurwa, mai ingantaccen ilimin zamani.
I'm sorry. Na bata maka lokaci ko?
No, ba damuwa, ba matsala. Ai na ɗauka ma ba za ki zo ba ai.
Sai ka soke.
Ok, na sauke. To bismillah. Bari in fara baki drinks ko magana ko. Sai dai ki haƙuri, ba su kawo glass cup ba. Sai dai ki use straw.
Ba matsala. Thank you.
So ya hanya?
Da na ji kiranka sai da mamaki ya kama ni, saboda na san kai baka neman mutane. Rabuwata da kai fa tun lokacin graduation ɗin mu.
Nadia, ki haƙuri. Yanayin aikin namu ne haka. Ke kina Adamawa, ni ina Kano. Kin ga ai akwai tazara da yawa ko?
Haka ne, shi sa da kace min zaka zo, na ce ka bari ni zan zo in same ka. Ina fata dai lafiya.
No, ba wani matsala. Wato, Nadia, wani muhimmin aiki ne taso. Aiki ne mai muhimmanci da yake da lada ta fuska biyu.
To.
Da ladan Ubangiji da kuma ladan ƙasa. Sannan mu kanmu idan aikin nan ya nasara, na san za mu zama cikin ababen alfahari a cikin ƙasar nan. Kuma mun bar wa kanmu abin tarihi. Nadia, wani mutum ne yake kashe mutane, ko mutane masu muhimmanci ba gama gari ba.
To, ta yaya aka san mutum ɗaya ne yake kisan?
Saboda kisan mutum ɗaya ne yake yin shi, kuma irin kisan nan ne da ake kira da serial killing. Abin da nake nufi shine mutum ɗaya ne ke yin kisan, yayin yayi wancan, yayi wannan, yayi wancan, yayi wannan. That's what we mean da serial killing. Sannan a bincikenmu da muka yi, wani saurayi ne ya faɗo mana mai suna Shafi'u. Shi kaɗai tunanin mai je a kansa, kuma muna kyautata zaton cewar shi ne yake yin wannan abubuwan, amma ba mu da wata shaida ƙwaƙƙwara da za mu iya tunkara shi da wannan magana.
Ban katse hanzarinka ba, amma menene alaka ta da wa'annan bayanin da kake mu a yanzu?
Hanya ɗaya ce nake ganin za mu iya bi mu gano abubuwan da muke nema. Kin san wace hanya ce?
Sai ka faɗa.
Sai mun san abin da yake so da abin da yake ƙi. Sannan sai mun san wane yanayi ya fi so da yanayin da baya so. Sannan sai mun san wane waje ya fi yawan gudanar da harkokinsa. Waɗannan abubuwan su za su iya taimakar wanda zai iya mu'amalantarsa, saboda sai an mu'amalance shi za a san waɗannan abubuwan.
Tabɗijan. Gaskiya wannan aikin akwai wahala. Wa zai wannan aiki? Ina fata dai ba kai ba ne.
Ba ni ba ne zan yi wannan aikin. Ke ce wanda zai yi? Ke ce za ki yi in Allah ya yarda. A lokacin da muka tabbatar ba mu da wanda zai yi mana wannan aikin face mace, sai dukkaninmu muka shiga tunanin wacce ce ya kamata a ce ta yi mana wannan aikin.
Mun yi dogon iyakar tunanin mun rasa da za mu tunkara da wannan maganar. Har mun yanke shawara sai kika faɗo min a raina. A lokacin da tabbatar da ke kaɗai za ki iya gudanar mana da abin da muke nema. Hakan ne sa na samu ƙwarin gwiwa kirawo ki. Saboda na san cewar ko a makaranta ke kaɗai ce kike da patriotism da kuma rashin tsoro. Amma na ga ke alamun na fahimce ki a baibai.
Baka fahimce ni a baibai ba, Nasir.
Nadiya.
Ina so ka fahimta wannan aikin daidai yake da sadaukar da rai. Ta ya za a yi mutumin da yake kashe mutane zan yi tarayya da shi na tsawon lokaci domin in gano shaidun da yake za a kashe su tare? Kana ganin ba zan rasa raina ba?
Haka ne. Nadiya, idan har kika yi mana wannan aiki, kin ga kin taimaki ƙasar ki ta haihuwa, sannan kin taimaki 'ya'yanki da za ki haifa nan gaba. Sannan kin taimaki al'ummar ƙasa baki ɗaya. Nadiya, dan Allah ki taimaka ki mana wannan aiki.
Ba za ka gane ba.
Nasir, kada ka manta cewa dukkan damuwar ta ta'allaka ne akan wannan yarinya. Idan har ba za ta yi mana aikin nan don kishin ƙasa ba, to ni ciniki. Nawa kake ganin za mu biya ta?
Ranka ya daɗe, kuɗi ba su ba ne matsalar Nadiya.
Menene matsalarta?
Matantaka ce take damunta. Kuma ya kamata a ce mun cire mata wannan tunanin.
Kana ganin idan har muka cire mata wannan tunanin daga cikin zuciyarta, za ta yi mana wannan aikin ba tare da ta ba mu matsala ba?
Wannan ne ma shi ne abin da ya kamata in yi tambaya maka gaskiya.
Yes, shigo.
Salamu alaikum. Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Yaushe za ki koma gida?
Au, kora ta ma kake yi?
No, ba korarki nake yi ba. Na ga amfanin zaman mu da ke ya ƙare.
Amfanin zamana bai kare ba, Nasir. Ai ba mu gama tattaunawa ba.
To me kuma ya saura?
Na amince da buƙatar ku, zan yi abin da kuke so. Amma a bisa sharaɗi guda ɗaya.
Ok.
Nasir, menene sharaɗi?
Ita kaɗai ce ya da mahaifiyarta. Za ta yi mana abin da muke buƙata matuƙar za mu kula da mahaifiyarta kamar yadda take kulawa da ita.
Wannan shine kawai sharaɗinta? Ba wani? In dai dan wannan ne Nasir, ka je ka gaya mata ta sha kurminta. Insha Allah za mu tabbatar da mun kula da mahaifiyarta tamkar yadda za mu kula da namu. Yaushe za ta fara aiki?
Tunda mun gamsu da abin da ta zo mana da shi, za ta fara aiki ne daga yanzu, insha Allah.
Sannunka.
Yawa ya kai.
Zan iya zama?
It's a free world. You can sit down.
Ni ba kowa ce daga garin Adamawa, ban san kowa a garin nan ba.
Amma bakin faɗa ba ne don yadda ko?
Saboda me? Ko da yake da mamaki. Na zo ne da niyyar kawo wata ƙawata ziyara wacce muka yi karatu tare da ita. Kamun in zo ashe Allah ya mata rasuwa shekaru 3 da suka wuce.
Ni ma kin ga bako ne. Amma yau da gobe sannan hankali na zama ɗan gari, ba ni da aboki, ba ni da ɗan uwa, sannan kuma ba ni da masoyiya.
Ban gane ba.
Kamar ya baki gane ba?
Ya za a yi a ce kyakkyawar mutum kamar ka, ka ce baka da abokin mu'amala ko mace ko namiji? Ba zan iya yarda ba.
Ai abin ba mamaki yayi. Budurwa da jika ba abin mamaki ba ne ai. Za ki sha ruwa ne?
A'a, na gode.
Ban shan komai sai ruwa. Yaushe za ki koma Adamawa?
Sai nan da jibi.
Okay. To me yasa ba za ki koma yau ba?
Saboda ina so in ɗan zagaye gari in duba in ga yanayin garin. Ko da yake ma babu wanda zai min jagora. Ko za ka taimaka ni?
Ba problem.
Ban yi zaton zan ganka ba.
Ah, saboda me?
Saboda yanayinka, maganarka da kuma yadda muka rabu. Ba yadda zan yi in ji a raina za ka zo.
To sai kuma gani. Mu tafi ko? Me yasa kike kallo na?
Abin da mamaki.
Mamakin me?
Yadda ka amince ka ɗauke ni a motarka bayan baka da tabbacin abin da nake faɗa maka gaskiya ne.
Ni kaina mamakin kaina nake da na yarda da abin da kika faɗa mu. Saboda ban kasance mai yarda da mutane da sauri ba. Ko da yake jikina yana bani ke ba za ki cutar da ni ba.
Saboda me kake tunanin ba zan iya cutar da kai ba?
Saboda ke kyakkyawa ce.
Da gaske ni kyakkyawa ce?
Na tabbata ba ni ne mutum na farko da ya fara gaya miki hakan ba. Saboda haka kada ki zolaye ni kuma kada ki zolaye kanki.
Ki kusanto mi tafiya ɗaya zance ɗaya, so da daɗi idan an yi akan gaskiya.
Ka kusanto ni tafiya ɗaya zance ɗaya, so da daɗi idan an yi riƙon gaskiya.
So da daɗi riƙe alkawari kinji, karki ƙosa ki sa zuciya ta yi gunji. Ke na nuna na zaɓa kuma ba canji, aminta da ni ki yarda da ni da riƙon gaskiya.
Ka kusanto ni tafiya ɗaya zance ɗaya, so da daɗi idan an yi riƙon gaskiya. Mun yi riƙon amana so zai karko,
Gaskiya.
Ka kusanto mi tafiya ɗaya zance ɗaya, so da daɗi idan an yi riƙon gaskiya.
Ki kusanto mi tafiya ɗaya zance ɗaya, so da daɗi idan an yi akan gaskiya.
Yarda da amana yau ni ma na baka, bana raba ɗai bare har na yi zargin ka. Riƙe ni muje inda ka so yau zan bi ka, fatan da nake za ka riƙe na riƙon gaskiya.
Ki kusanto mi tafiya ɗaya zance ɗaya, so da daɗi idan an yi akan gaskiya. Mu damƙi amana fuska har ta nuna.
Makaudaiya da juna muka wa murna.
Riba ta riko da soyayya muka amfana. Za mu yi zama mai ni'ima da riƙon gaskiya.
Ka kusanto mi tafiya ɗaya zance ɗaya, so da daɗi idan an yi riƙon gaskiya.
Ki kusanto mi tafiya ɗaya zance ɗaya, so da daɗi idan an yi akan gaskiya.
Ki haƙuri. Daga yau ba zan ƙara sha gaban ki ba. Wallahi ban san ba kya san ta ba.
Ba na son warin taba ko kaɗan.
Ki haƙuri, an daina daga yau. Ba za a sake ba. A halin yanzu ji nake zan iya daina komai in dai ba kya so. Cikin ƙanƙanin lokaci kin yi tasiri a kaina. Idan na yi miki tambaya, ba za ki min dariya ba?
Dariya kamar ya, ai matambayi baya ɓatawa.
Menene so?
Me yasa ka min wannan tambayan?
Sai kin amsa mini tawa tambayar.
So wata halitta ce da Allah ya halicce ta a zukatan halittu, wanda jinsin wata halitta kan keɓanta da wani sinadari da ke sanya shakuwa, tausayawa, tallafawa da kuma sallamawa ga juna. Kai nake sauraro.
Ke ce mace ta farko da ta fara shiga raina ta hana ni sakat. A cikin ƙanƙanin lokaci da haɗuwar mu, na ji duk duniya babu wadda nake so in zauna da ita a ce. Ya ki ne? Na haɗu da wata kyakkyawar budurwa kuma na kamu da santa. Duk da na san kyawawan mata haɗari ne ga rayuwar mutane irina. Amma na ƙaddara alaƙata da ita wani abu ne da ba zan iya canzawa ba, kuma ba zan iya kaucewa tarkon soyayyarta ba. Wataƙila tana sona ne kamar yadda nake santa. Wataƙila kuma santa a gare ni ƙalilan ne. Ina son aurenta, na zauna da ita a matsayin matata. Wai da gaske kike?
Da gaske nake Shafi'u, ni mace ce mai son miskilin namiji, mara son hayaniya wanda baya son surutu. Shi yasa lokaci guda da na ganka sai na ga irin namijin da nake so ne. Shi yasa a karo na farko na kulla abota da kai. Kuma sai na ji na kamu da son ka a raina har na kasa samun sukuni.
To misali, yanzu idan na ce ki aure ni, za ki aure ni?
To kai za ka iya aure na?
Me zai hana? Allah ya kai da mu ga harawa, ko bai ci bai birgima.
Allah ya sa.
Akwai wani muhimmin aiki da nake so in saka. Akwai wata kyakkyawar budurwa a wani ɗaki, room number 75. Ina so ka kusance ta, ka samu duk wani information da yake tattare da ita. Ma'ana, ina so ka bincike ta, ka san ko ita wace ce. A yayin da kake gudanar da wannan aikin, ba na buƙatar kuskure ko misƙala zarratin.
Abin da ya sa na kira ka a wannan lokaci, ina son ka tsaya cikin shiri a kowane lokaci. Za mu iya neman ka, ka aiwatar mana da aiki.
Ranka shi daɗe, kamar yadda ka sani, a kullum a shirye nake. A duk lokacin da ka buƙaci a kulle wata ƙofar, a bullo da sabuwa, za a yi cikin sauƙi kuma yallaɓai.
Ka san an fara shirye-shiryen siyasa, kuma siyasa jininmu ne, siyasa sana'armu ce, siyasa abincinmu ce. Mun riga mun share hanya. Wannan hanyar da muke bi, duk wanda yake so zai bi wannan hanyar don a kawar da shi ba wani abu ba ne. Mu dai burinmu shine mu ci gaba da yi, a kuma ci gaba da dama da mu, mu ci gaba da faɗa a ci.
Ranka shi daɗe.
Hello? Hello? Kana ji na? Alamun sun fara nuna mutane sun fara bibiyata, kuma na tabbata shi ya sanya jama'a su yi bincike a kaina. Amma kar ka damu, duk wata ƙofa da za su biyo su gane manufata duk na toshe su. Da yardan Allah nasara tana tare da ni. Ok. Saura kiris.
Kana so ka ce mun bata mu'amala da kowa?
Ba ta mu'amala da kowa. Ita kaɗai take zaune. Daga ita sai wayar hannunta.
Ka tabbata?
Tabbas, babu shakka cikin wannan maganar ta.
Ka ki odan abinci sai kallo na kake ta yi.
Ai idan ina kallon ki ko yunwa ba na ji. Kyawun fuskar ki yana ƙosar da ni. Kin san dalilin da yasa na ce mu zo nan?
Na sani mana.
To me yasa?
Saboda mu ci abinci mu samu nishaɗi.
Kin faɗi. Ba haka ba ne. Abin da yasa na ce mu zo nan saboda ina so ne mu kasance ni da ke, mu keɓe, mu samu nutsuwa, mu yi wata muhimmiyar magana.
Muhimmiyar magana?
Yeah.
Wace irin magana ce wannan?
Maganar aurenmu. Ina so a yi shi da gaggawa ba tare da an ɓata lokaci ba. Huh? Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Are you sure? Uh-huh.
Albishiri na yau fatan alkhairi, a bakar inuwa ni dai ba zan zauna ba.
Tashi mu je soyayya sirri ce, ka ji labari ni dai ba zan ɓoye ba. Albishiri na yau fatan alkhairi, a bakar inuwa ni dai ba zan zauna ba. Tashi mu je soyayya sirri ce, ka ji labari ni dai ba zan ɓoye ba.
Tashi mu je ki jiyo labari na, an nuna rai fuska ke nunawa. Na yarda da ke sannan na baki amana, sirrin soyayya ta saki damƙewa. So zauna daidai sarauniyar mata, duba manufata, so mai inganta, auren ki ne fata, shi ne buƙatata, sannan yar gata ganar gunki yan mata.
Albishiri na yau fatan alkhairi, a bakar inuwa ni dai ba zan zauna ba. Tashi mu je soyayya sirri ce, ka ji labari ni dai ba zan ɓoye ba. Shakura mun ka zo garin masoyi, alƙawarin ka ba na mancewa. Ka zan farin wata ni kwazara, cikin gari mu
Wallahi kuwa. Ai baka sani ba. Na haɗa waliyan karya a garinmu kamar yadda shi ma ya haɗa waliyan karya a garin, duk da dai bai san na sani ba. Ya min karya aikin canji yake yi tsakanin Legas da Kano. Ya kai ni wata maƙyaƙƙen gidansa wadda za mu tare a nan bayan aure. Komai an tsara shi ne akan karya. Kuma komai yana tafiya daidai da yadda muka tsara.
Da kyau Nadiya. Kin ga hakan yana nuna mana cewa mun damƙa aikin mu a hannun wacce ta dace. So yanzu yaushe ne kuka sa ranar ɗaura auren naku?
Nan da sati 3 masu zuwa.
Sati 3 masu zuwa? Amarya kin sha ƙanshi.
Tab ɗita. Ai wannan lokacin shine lokaci mafi wahala a cikin wannan aiki. Ya zama dole na yi taka tsantsan. Domin lokaci ne wanda za mu kusanci juna irin kusantar da kowa sai ya san sirrin kowa.
Kada ki damu. Ki san ita amarya yayi ba ta laifi ko da ta kashe ɗan masu gida. Ko? Na baki dariya ne?
Gaskiya kin iya abinci. Anya ko ba za ki buɗe restaurant ba?
Ka san an ce adadin soyayyar mace adadin daɗin girkinta a gun mijinta.
Allah da gaske?
Haka masana suka ce, ni kaina da ban yadda ba sai da kai furucin nan yanzu.
Dama akwai wasu maganganu da ke so mu tattauna ne da ke. Kin san kowane mutum ga al'ada yana da wasu ɗabi'u da abin da yake so da waɗanda baya so. A matsayina na mijinki, ina so na faɗa miki abin da nake so da abin da bana so a gidana. Ba na son tambaya, ba na son bincike, ba na son tuhuma, ba na son zargi. Ni mijinki ne, amma akwai abubuwa da ni suka shafa ba su shafe ki ba, don haka babu ruwanki da su. Ina fatan kin fahimta. Ina son ki fiye da yadda kike tsammani. Ba na son duk wani abu da zai bata miki ranki. Ina fatan dawwama cikin farin ciki a rayuwarki. Amma ranar da kika shiga gonata, za ki ga duhuna, za ki ga ɓacin raina. Hakanan zan canza miki daga yadda kika sani. Ki sani, ni kamar ni biyu ne da ni. Ina da kyakkyawa kuma ina da mummuna. Kada ki fatan ganin mummunar kamar nina.
Da yardan Allah ba za ka samu matsala daga gare ni ba. Zan kasance da inda ka gindaya a cikin gidanka. Ina fatan in ga mijina a cikin kyakkyawan kama. Ba na so in ganka a cikin mummunar kama.
Me zaki da wayata?
Na ga wayan yana ta ringin ne kuma baka kusa. Shin na ce bari in ɗaga in ce baka nan.
Ko da wayata za ta kwana tana ringin, kada ki sake taɓa min waya. Muryata ake so a ji ba taki ba.
Ki haƙuri. Na san ba za ki ji daɗin abin da na gaya miki ba. Wataƙila zuciyarki ta so su. Amma dole ki nemi ilimin zama a gidan nan. Yadda nake so a yi, haka za a yi. An gane?
Kai haƙuri ya mijina, ba wai raina bai so su ba. A zamantakewa da muke da kai ya kamata in san abin da kake so da wanda baka so, saboda in guji ɓacin ranka.
Yawwa, yawwa matata, shi sa nake jin daɗin zama da ke, saboda kina da saurin fahimta. Ha? Abin da nake so in gaya ma shine weekends ne za mu samu mu aiwatar da wannan abun. Saboda a lokacin ne yake zuwa ya huta a guest house ɗin shi. Saboda haka kaga za mu samu mu damar aiwatar da wannan aikin a cikin kwanciyar hankali ba tare da an gane ba. Kuma abin da nake so in gaya maka, wuƙaƙen a samo masu kaifi, idan ma ba su da kaifi a wasa su. Sannan kuma gubar 'yar kaɗan za a sa, 'yar kaɗan. Eh? Kawai ba.